Fikra Salima.
Allah. To, sauran milestones ke za ki yi mana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Babi na biyu a cikin littafin Sayyid Qutb. Ya a babi na biyu yayi magana akan yanayin saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah Ta'ala a cikin lokacin zaman Makka na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, a matsalar da aka yi amfani da ita aka saukar da ayoyin Alƙur'ani a kanta, matsala ce guda ɗaya da kuma aka yi ta maimaita ta. An ɗauki shekara 13 ana maimaita wannan matsala guda ɗayan. Ba wata matsala ba ce ita wannan matsala, ita ce matsala ta imani. Matsala ta imani ce aka ta dinga jaddada ta shekara 13, kuma ta tattara abin da wannan matsala ta tattara shine sanin Allah Ta'ala. An samar da ɗan adam daga babu zuwa akwai saboda wani hadafi. Menene wannan hadafin da Allah Ta'ala yake so ɗan adam ya cimma? Menene environment ɗin da yake ci? Me ake nufi da zaman duniyan da yake ciki? Menene hadafin da zai cimma bayan rayuwar duniya din? An maimaita wannan tsawon shekara 13, ba a haɗa ta da wata matsala ba. Allah Ta'ala ya sanar da
Ko a ce maudu'i.
Ok, maudu'i.
Yawwa, topic.
Na'am.
Ko?
Na'am.
A ce maudu'i, kun san maudu'i ai ko? Shine kada ku ce matsala, kada ku ɗauka matsala take nufi.
Mas'ala. Mas'ala, mas'ala.
Mas'ala ne tana nufin maudu'i. Wato abin da Allah ke magana a kai, maudu'in da ake magana a kai. Yau
Kalmar la ilaha illallah ɗin nan da Allah Ta'ala ya ɗauki wani shekaru yana maimaitawa a cikin wannan zaman Makka da manzo Allah ya yi, Larabawa sun fahimce ta da haƙiƙanin fahimta, amma ta yi musu wahalar ɗauka saboda sun san me Allah Ta'ala yake nufi. Ana nufin za su watsar da duk abin da suke bauta ma su koma ga Allah Ta'ala, kuma wannan ba mai sauƙi ba ne gare su. Lallai sun kasance ba su ɗauki wannan kalma da sauƙi ba, kuma sun yi jayayya da ita. Dalilin haka manzo Allah ya sha wahala a wurin isar da wannan saƙon Allah Ta'ala. An muhimmantar da maganan wannan maudu'i ne saboda ita ce ginshiki, shine ginshikin duk wani abin da zai biyo baya. Allah Ta'ala ya sa wannan ginshikin ya zama shine asasin duk abin da duk saƙon Allah sai ya biyo baya ta ƙarƙashin wannan kalma la ilaha illallah. Wannan maudu'i a kanta tsawon shekarun nan, okay. An ci gaba da bayani akan la ilaha illallah har sai da Allah Ta'ala ya tabbatar ya zauna a zukatan al'umma a lokacin, a zukatan bayinsa a lokacin, musamman wasu zababbin bayinsa wanda su ne za su isar da wannan saƙo na Allah Ta'ala. Sai da Allah Ta'ala ya tabbatar ya shiga zukatansu sosai. A wannan lokacin lallai sun tabbatar wato Allah Ta'ala na zuwa. Okay, next movie. Abin da ya sa wannan kalma ta zama ita ce da abin da aka yi ta maimaita, saboda ba zai a gina al'umma ba tare da asasin wannan asasin ba. Saboda duk abin da aka gina al'umma akai ba tare da an taso ta wannan asasin ba, to lallai ba zai yi lasting ba, ba zai, wato ma'ana ba zai karko ba, sai dai ya zama na dan wani lokaci. Sayyid Qutb ya nusar da masu kira zuwa ga tafarkin Allah, tabbatan addini, da su muhimmantar da wannan maudu'i na la ilaha illallah, domin shine asasi da ginshikin duk abin da zai biyo bayan tabbatan addini ko wani ko hukunci, hukunce hukunce. Ba dan Allah na son wahalar da manzon Allah da mabiyansa ba ya sa kalmar la ilaha illallah ta zamo ita ce asasin wannan al'amari ba, bayan duk wahalhalun da ke tattare da ita ba, saboda Allah Ta'ala ya san cewa babu wannan kalmar to babu abin da zai dore. Shine kawai asasin da zai tabbatar da al'amari har ya zuwa ƙarshe. Ba a taɓa samun wata al'umma da ta zama tsarkakakkiya ba, mai nagarta ba, wanda ta cika dukkanin kamala ba, sai addinin Musulunci, saboda kalmar la ilaha illallah din
A lokacin manzon Allah ko?
A lokacin, na'am, a lokacin manzon Allah, domin
Wato al'umman lokacin manzon Allah kike nufi?
Eh, al'ummar lokacin manzon Allah, lokacin farkon musulunci da tabbatar musulunci din, so ba a taɓa samun wata al'umma da nagartacciya ba irin wannan al'umma din ba. Domin kalmar la ilaha illallah aka ɗabbaka a zukatansu kuma suka ɗauke ta, da haka aka tabbatar da al'umma ɗin, aka gina a addini ɗin. Afuwan.
Ba lokacin da bayan Allah sun sha wahala, an jarabe su da abubuwa kala-kala, kuma sun haɗu da jarabawoyi kala-kala, amma suka yi haƙuri, sai da Allah ya tabbatar da cewa zukatansu sun cika da tsoron Allah, kuma suna da niyyar yin al'amari don Allah, kuma ba a yi musu alƙawarin komai ba na rayuwar duniya, na sakamakon duniya bayan tabbatar musulunci, illa jaza'in lahira, sakamakon lahira. So sai da Allah ya tabbatar zukatansu sun tsaftata, ya san cewa za su yi aiki saboda Allah ne, kuma ba za ba wani son zuciya da za su bi. In ya ba su dan amanar Allah, za su riƙe amana, ba za su cutar ba. Shi sai Allah ya damƙa amanar bayansa akan ya danka amanar addini da tabbatan addini a hannunsu. Wanda suka tsaya domin tabbatar da addinin nan ba a yi musu alkawarin komai a duniya ba, sai dai sakamakon lahira. Na'am. To abinda na rubuta na gama, sharhin da zan yi anan shine wannan littafin na Sayyid Qutb ya tabbatar mana da halin da muke ciki ne yanzu. Wannan tafiyar da muke ciki yana shine a hakikanin abin da Sayyid Qutb ke karantarwa a cikin wannan littafi nasa. Na farko, tabbatar la ilaha illallah a zukatanmu, mu ya shiga zukatanmu, mu san cewa meye rayuwar duniya, me ya kawo duniya, menene hadafin rayuwar duniya, me muke so mu cimma, wanda yake kuma akan su kiran da muke kai kenan da su Sayyid da la ilaha illallah suka fara kiran mu. Kuma sannan dole ne sai wannan mun tsayi akan wannan la ilaha illallah ta shiga zukatanmu kafin wani abu, wasu abubuwa su biyo baya. Kuma sai mun tsaftace zukatanmu, sai mun tabbatar da cewa mun tabbatar wa Allah cewa ba ma neman komai na rayuwar duniya, ba abin da muke buƙata sakamakon wannan al'amuran da muke yi sai sakayyar lahira. Sai Allah ya tabbatar a zukatanmu cewa ba mu da wani hadafi banda neman yardan Allah, kuma ba abin da za mu yi na cutar da addini. Wato idan Allah ya bamu wannan amanar za mu riƙe, ba za mu cutar ba, ba za mu ci amanar bayinsa ba. Sannan Allah ta'ala ya dafa wannan al'amari ya tabbata. Lallai wannan karatu ne da ya kamata din mu tabbaka, mu kalle shi da kyau a cikin wannan tafiyar ta Sayyid, domin wannan shine kamar wani guideline. Lallai wannan shine hanyar da idan muka bi din za mu samu nasara. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
Ai baki kai 10 minutes ba. Ba ki da sauran abin da za ki ce?
To na ji tsoron kan wuce ne.
A'a, ai za ki wuce zan gaya miki, in dai da saura ki gaya mana.
Na'am. To kamar yadda Sayyid Qutb ya bayani, ya nusar da masu kira zuwa ga tafarkin Allah cewa lallai su ɗabbaka wannan kalmar la ilaha illallah din a zukatansu. Lallai idan ba a samu wannan asasin ba, mutum ya fahimci cewa menene kiran, menene ma'anar rayuwar shi a duniya, me ya zo yi, menene hadafin halittar da Allah ya yi masa. Allah ya halitte shi daga babu zuwa akwai saboda ya nemi wani abu, akwai wani hadafi da ake so a cimma. To idan bawa ya samu wannan ginshiki, ya samu wannan asasi, to shine zai zama yana da fikira, ya san me yake zai amfani al'umma. Amma a yanayin da mutum, yawanci abin da ke sa mutum ya tashi ya zama gafalalle saboda ya rasa wa'annan abubuwan ne. Bai san meye ma'anar zuwan shi duniya ba, bai san abin da zai cimma ba. Ana rayuwa ne kawai a tashi a nemi abin duniya, a bukatun duniya a tafi, amma me a hasasin abin da ya kawo shi duniya din bai fahimce shi ba. Sannan mutum ya sani cewa Allah zai jarrabe shi akan wannan tafiyan da yake yi, kamar yadda aka jarrabi na baya din. Lallai sai da Allah ya jarrabi na baya da dukkanin jarabawa, suka yi haƙuri suka daure, kamar yadda Sayyid Qutb ya yi bayani a nan cewa lallai sai da aka jarrabe su da bala'o'i kala-kala kuma suka jure har suka tabbatar wa Allah. To kun ga a nan gurin akwai wani abin da zamu fahimta a nan, shine mutum ya gamsar da Allah kafin Allah ya bashi dama. Sai mutum ya gamsar da Allah cewa eh, shi da yaƙini zai yi abin ba don komai ba sai don neman yardan Allah. Lahiran mutum ne yake nema, mutum baya neman wani abu sakamako na duniya. In har komin daidai da ƙwayan tsira, in akwai neman sakamako na duniya a cikin tafiyar nan, to lallai ba a samu, ba za a daidaita ba. Allah yana so mutum ya tsarkake. Na baya sai da suka tsarkake zukatansu, suka ɗabbaka kalmar la ilaha illallah din a zukatansu, kuma suka tsaftace zukatansu, suka tabbatar wa Allah cewa za ba in ya ba su amanan bayinsa ba za su ci amana ba, za su shirya da al'umma. Sannan Allah ta'ala ya ba su wannan dama. Ana na lokaci na bai cika ba.
Allah ya saka da alheri. Eh, bai cika ba, inda in kuma shi kenan sai mu ji daga wajen waɗanda suka karanta su gaya mana ƙarin bayani abin da ke baki faɗa ba.
Na'am, bari in duba. Na'am.
Ga wasu ma a shirye suke.
Kusan komai dai ɗan ƙarin bayani kamar yadda aka zo chapter ta yi magana akan hanyoyi da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bi wurin saukar da ayoyin Alƙur'ani. To wa'annan ayoyin da aka saukar na tsawon shekaru 13, the same abu suke magana a kai.
Wato sai dai ya zamana cewa yanayin da suka sauka ɗin ya bambanta, amma dai tsawon shekaru 13 nan da same abu suke magana akai, wato hadafin halitta. Wane ne mahaliccinmu? Me muka zo yi duniya? Wane hadafi muka zo a kan shi duniya? Sannan ya za mu cimma wannan hadafin? Shine ya zo a saƙon la ilaha illallah. To wannan la ilaha illallah ɗin yana nufin cewa ga baki ɗaya tsarin da ake kai, hanyar da ake tafiya a kai, za a zubar da ita ne komai da komai. Wato za a zo a canza sabon tsari. Shine saƙon da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. To sannan kuma duk da a zamanunukan akwai jama'ar Rum da na Paris da Larabawa. Larabawa sun kasance suna mulkin zalunci, wato minority su ne masu kuɗi, sannan kuma su ne ake kira da abin girmamawa. Majority kuma su ne talakawa wanda ake zaluntar su da sauransu. To kasancewar manzo ya zo a cikin Larabawa ba shi ya ɗabbaka cewa a'a zai zama na cewa ta'addancin Rum da Paris su an dakatar da ta'addancin su ba, amma Larabawa ya zama na cewa sun ci gaba da ta'addanci. A'a, ga baki ɗaya zai zama na cewa zalunci da ake yi ne ya zama na cewa an kawar da shi ga baki ɗaya. To wannan hanya ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi, ta yanda aka ɗaga tutar la ilaha illallah ya zama na cewa ita ce take hukunci, ko hanyar da za a bi a yi hukunci da shi wurin kawar da dukkan zaluncin da ake yi. Kuma ya kasance cewa hanyar ita ce take da wahala sosai. Allah subhanahu wata'ala yana da damar da zai ce to ga wannan hanya mafi sauƙi, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi ta domin ya zama na cewa ya sauƙaƙe ma manzo. Sai Allah ya ga dama ya amfani da hanyar da ta kasance mai wahala da jarabta sosai da matsi da takura, sai ya zaɓa cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bi hanyar domin ya zama na cewa akwai sakamako ga wa'anda suka jure kuma suka dake suka ba da gudunmuwansu a bin wannan tafarkin. Insha Allah.
Na'am, a wancan lokacin Larabawa, kamar yadda wannan da na kawo sharhi akan cewa halin wannan exactly halin da muke ciki ne Sayyid Qutb ke bayani akai. Kamar yadda Larabawan wancan suka yi rejecting, suka ki wannan saƙon na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi dan sun san abin da yake nufi. To haka ma wannan kiran da su Sayyid suke yi, ai kun gani the same thing, sun yi rejecting dan ya fara ne da la ilaha illallah. To ba shugabannin wannan zamanin su ma sun ki wannan kuma sun yi fada da shi saboda sun san me yake nufi. Ma'ana shine a su wa'annan ba su da amfani, su za su zama su ba su ba ne akan abin da suke kai, madafun ikon da suke kai. Dole za su ba masu wanda Allah ta'ala ya yarda da su ne. Saboda haka su kuma ba za su yarda su bar wannan ba, shi yasa suke faɗa da al'amarin kamar yadda Larabawan wancan lokaci suka yi faɗa da wancan al'amarin. Akwai wani point ma da na manta. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zo da wannan kira din, ana fasadi kala kala, zinace zinace da nau'in fasadi kala kala. Amma a wancan lokacin akwai waɗanda suke against it, ba sa so. Akwai wasu mutane da dama da suke kin wannan muguwar ɗabi'a din. To Sayyid Qutb ya ce da a ce manzon Allah sallallahu alaihi zai bi sauƙi ne, zai iya hada kan wayannan mutane da suke kin wannan zinace zinace, ya zama ya kawwala wata ƙungiya wanda suke faɗa da wannan zaluncin kawai, wannan fasadin kawai. Amma me, sai Allah ta'ala ya gina abin akan kalmar la ilaha illallah, don komai dole ne sai ya biyo ta ƙarƙashin la ilaha illallah. Dan idan aka kawar da wannan zinace-zinacen a wancan lokacin da dan wasu mutane ba a biyo ta wannan kalmar la ilaha illallah, la ilaha illallah din ba, to ba za a samu nagartacciyar al'umma ba wanda za ta ɗore ba, sai dai kawai na dan wani lokaci. So sai dole sai ya zamanto sai da manzo Allah ya gina al'umma akan la ilaha illallah, sannan aka zo aka yi fada da wasu abubuwa. Hukunce hukunce ba sa zuwa lokaci guda, sai an gina mutane akan asasin rayuwar duniya. Masha Allah.
Akwai wanda cikin wanda suka karanta, akwai wanda ke da ƙarin abin da zai faɗa? Kina da abin da za ki faɗa? Idan babu shi kenan, dama na san da na duba abin nan, chapter ɗin yana da tsawo sosai. So sai na yi tunanin cewa yau wayanda suka karanta za su gaya mana abubuwan da suka fahimta a littafin. So insha Allah mako mai zuwa na yi ƙoƙari na ciccire wasu points da suke da mahimmanci sosai a cikin littafin. Na ciccire shi, ina nufin cewa insha Allah mako mai zuwa idan aka gama ɗan nasihan da ake yi, to zan karanta wasu wurare in yi mana ƙarin bayani don ma'anan su ya fito sosai.
اللهم اجعل عاقبة أمورنا خيرا، اللهم اجعل أواخر قلوبنا خيرا، اللهم اجعلنا من عبادك الذين صبروا على ربهم يتوكلون، اللهم اجعلنا من عبادك الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، بحق محمد وآله الطاهرين، صلى الله على محمد.
To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, Allah ya sanya mu cikin bayin Allah na gargari.
فكرة سليمة.